Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu matar da za ta juya mu, dole mu juya ta, gidanmu ne ba gidansu ba. Shiru suka yi kafin Malam Halliru ya ce masu zai tafi ya kira mai ɗauri. Amincewa suka yi, ya fita tare da yin shiru, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Bayan mintuna 40 suka shigo da wani dattijo. Yana shigowa ya duba hannun ya ce, kashin gefen hannun ne ya karya, insha Allah zai haɗe. Dutse aikin abincin dare haɗe Hajiya Surayya take ita da Ummi ta, wacce ta shigo taya ta aikin. Hankalinsu ya yi nisa sosai na aka Raliya ta shigo tana kallon ta tare da ƙura mata ido, da yake idan suka yi abincin rana zuwa yamma sai su shigo cikin gidan hirar maraici. Ummi ta, ya nake jin kamshin turare na a jikinki kuma ya sati 2 kenan da aka sace, in ji Raliya. Cikin wani irin tsoro ta kalli Raliya sannan ta ce, wani irin magana ce wannan? Fi sabilillahi ana zaman lafiya zaki kawo wani irin kin ga dakata, kar ki mai da ni sakarya, ina kallon ki ne kawai. Domin haka kika saka muka tsangwama matar Isa nan kuwa munafuka ke ce baraunar, kina shiga ɗakin mutane ko? To wallahi baki isa ba, domin haka kike kwashe kayan mutane ana miki haƙuri. Wallahi ba zan yi haƙuri ba, ki ji da kyau. Maza tashi ko na kunya taki ke bana ciki da rashin kunya, gidanku ba a koya miki girmama manya ba ne da yake wannan rashin kunyar, wuce ki bani guri. Cikin rashin mutunci ta ce mata, Hajiya babu inda zani, haka kawai yarinya tana mana sata a ce na wuce, wallahi sai ta bani turare na ko kuma na yi rashin mutunci a gidan nan. Yanzu dan Allah ba za ki tashi a kaina ba, yau na ga rashin hankali. Ke Ummi ta, kin ɗaukar mata turaren ta? Cikin tsananin tsoro ta ce, me zan mata tun da fat ɗin mu ba ɗaya ba, sannan ga masu ɗaukar abu ba ta bincike su ba sai ni, dan turaren yayi ƙarshen turaren da sai ta ce nata ne, wallahi ba nata ba ne. Ummi ta faɗa tana kuka. Kafin ka ce mai gidan ya cika, saboda yadda Raliya take ihu shi ya janyo hankulan mutanen gidan, ga kuma kukan da Ummi ta take wanda ya sanya da yawa ganin kamar sharri ta yi mata, musamman da uwar mijin Ummi ta ta amshi rigimar ya zama nata. Wannan al'amarin ya masifar ɓata Raliya rai, dole Hajiya Uwan ta fito ta kashe rigimar. Raliya ta ce, wallahi na ƙyale ki ne saboda mamansa Abdulsamad, amma na rantse da Allah sai na baki mamaki mara kunya, kuma zaki kuma ai ba wai kika fara ba. Ta yi ficewar ta bar Ummi ta tana kuka sosai saboda tana kiran abin da Raliya ta yi mata da cin fuska. In ji ya Hindu ta tsabar gulma na cinta, ta kalli waje a ran da tana jin ciwon sharrin da aka mata, ta a baki ta yi sannan ta ce, insha Allah sai na rama ni ma, baki yi kuka ba yar banza muguwa, ƙarfi da yaji kin sa ni na koma mujiya a cikin gida, ni da ke ne sai na rama. Wannan shine abin da take faɗa tana kuma shan rantsuwa. US gabar da ta kulli tsakanin mutane biyu saboda muradin siyasa da ci gaban ƙasa. Ita MSS William tana ƙoƙarin kiyaye wasu abubuwan domin da yawa ƙungiyoyin mafiya sun nemi ta shiga cikinsu, ta ce masu dukiyar ta tsarkakakke ne, ita kuma tsarkakakkiya ce, ba za ta iya haɗa wannan ƙazantar da dukiya da rayuwarta ba. Ko da suka nemi Riyo ya amince domin abin da yake nema kenan kuma ya samu cikin ƙanƙanin lokaci, ta haka yana samun wannan babbar damar ya kuma dawowa da ƙarfin shi neman shugaban ƙasa. Haka yasa aka hana shi, sai yake ganin kamar ai ita ce ta saka baki aka hana shi, abin ya dame ta. Ana cikin haka kai aka tura mata da saƙon za a naɗa ɗanta Alison a matsayin babban sakataren harkokin ƙasar. Don haka hankalin Riyo ya tashi, nan ya yi ta shiga da fice, ya yi ta yaron ta barazana, har ya ce baya son matsayin. Uwar ta yi baƙin ciki mara iyaka, duk da ban san shi ba, amma na ji mutane suna cewa yana da sanyin hali, yana da matuƙar haƙuri, amma kuma an ce mahaukaci ne, domin wani lokacin yana iya jiyowa kamar mara lafiya ya ta wasu abubuwan. Lokacin da suka harbe ka sun je harba motar shi ne, sun san baya faɗa kuma bai da abokin faɗa, shi yasa suke wannan abin. Shi yasa kwanakin baya mahaifiyar shi ta hana shi ki fito ko ina idan ka ganta, to mahaifiyar shi ba ta gari ne, idan kuma tana gari ko gates na bai isa zuwa ba balle na ƙarshe, saboda yana zaune ne a guri guda. Amma idan aka kama Alexander shi zai yi bayanin inda Mr. Rio yake. To ni me yana hawa a rikicin sa da za su harbe ni? Ya tambaya yana huci tare da fuskar iska. Haka ya wuni yana nazarin abin da ya faru, don haka ya watsar da al'amuran tunda bai shafe shi ba. Kai abin da ya sani, idan aka koma mishi gangancin haka to zai ci gaba da cin uban kowa. Kwanar Lantana 5 a gida ta ji kamar ba za ta dawo ba, don haka abin da ta fara shi kwashe kayan sutura ta kai can ɗakin. Wani ɗakin ne inda kaji da agwagi suke kwana a cikin ɗakin da babu kowa sai tarkace, ga abun beraye suna hana ta barci da kusur-kusur. Wannan abin da ke Lantana take Ya yi masifar ɗaga kowa hankali, domin ba iya yarinyar kaɗai take wa wannan mungun halin ba, hatta matan gidan. Gashi mazan gidan ba su sani ba, kuma ba wai tana da haƙuri da za ta iya ɗaukar nauyin wasu abubuwan ba ne, shi sa ta kuma ɓoye mugayen halayyarta yadda babu wanda zai iya dakatar da ita. Hukubar da ya fi na da shi take sha duk yarinyar ta kuma ƙarewa sai uwar hanci da idanu. Sannan da tana zuwa gurin dangin mahaifiyarta, to yanzu ta daina zuwa, ko na ce an hana ta. Haka yasa yarinyar ta koma kamar wata sauna. Ita ba zuwa makarantar boko ba, ita ba islamiya ba, ga tarin ƙazanta da rashin kulawa. Haka yasa Lantana ta raba ta da yaranta saboda ƙuntata rayuwar yarinya yadda ba za ta mori kanta ba. Kuma haka ce ya fara samun rayuwar yarinyar. Gashi ƙarfi da yaji sun cusa mata tsoron mutanen, ba ta iya zama cikin su. Zai yi wuya ka fahimci halin da take ciki, saboda a yanzu ko ayyukan gida ba ta yi, komai Lantana da yaranta ne suke. Kar ka yi tunanin ko asiri ne, ai akwai tsabar bala'in masifa ce da Allah ya jarabci ƙanana da shi, shi yasa take abubuwan irin ta marasa hankali, kuma tana riƙe da su da ra'ayin da shi yasa take azabtar da ita fiye da kima, kuma take jin ba za ta yi nadamar abin da take aikatawa ba. Kidacin duniya neman duniya, to ki kira ki ji, shin ɗanki yana raye ko ya mutu? Idan yana raye alfarma na yi miki, idan kuma ya mutu to har abada babu wani namijin da zai taɓa taimaka miki ba tare da na kashe shi ba. Kin yi nasarar saka ni na rasa matsayina har sau uku, ke ma zan yi nasarar saka ki rasa tilan ɗanki da yake ji da shi. Idan kuma kin yi ƙoƙarin sanar masa da cewar shi ɗin ɗan kwararo ne babu uba, sai kare. Kashe kiran ta yi tare da dafa goshinta, idanuwanta yana wani irin cika da ƙwalla. Yaushe Alison zai iya karɓar kanshi a gaban jama'a? Yaushe zai zama namiji kamar sauran mazan? Ba ta rene shi da komai ba sai soyayya da fansa. Ta yi fatar ya zama mai ra'ayin kanshi. Kiran gaggawa ta yi cikin mintuna kalilan ta kashe wayar tare da dafa kanta. Tabbas akwai matsala tun da sun ki ɗaukar wayar ta. Haka yana nufin zuwan ta Kanada bai amfani ta da komai ba. Za ta iya sadaukar da rayuwarta don shi? Ina, ba za ta iya ɗaukar kasadar zama a Kanada ganin nisar komawarta ta yi, domin ko haka ya mungun ɗaga mata hankali. Har ta isa inda jirgin ta yake, kiran layin PA take amma ya ki ɗagawa. Haka ya kuma tunzura zuciyarta sosai don gani take kamar an kashe mata yaro ne. Garit, kalli gayan wanda aka ba mu hoton shi, mu kashe shi, in ji wani bakin fata. Kallon hoton wayar shi suka yi, tabbas shi ne, mu bi shi, suka faɗa tare da ban bayan Amin. Shafa bindigar mungun shi yayi, bai taɓa kisa ba kuma baya fatan ya fara, amma dole ya gano waye yake son kashe shi. Sun yi tafiya mai ɗan nisa suka neme shi suka rasa. Jiyawa suka yi za su bar wurin, kai suka hango shi tsaye yana saka salansar bindigar tare da zuba masa ido kafin su ja kunamar bindigar. Sakar musu bindigar yayi, ɗaya a hannu ɗaya a ƙafa. Dole suka yasar da bindigar, yana zuwa ya ɗauki ɗaya da mari, ɗayan kuma ya dake shi da bakin bindigar ɗin. Ihu suka saka tare da koma a gefe, jikinsu na makyarkyata. Takowa ya kuma daidai wayar ɗayansu na ƙara, yana ɗauka ya saka a kunne ya ce, "Siza, kun kashe shi?" Aka yi tambayar a gaugauce. A'a, sai dai ni na kashe su banza kawai kawai. Ya sake masa harbin cikin natsuwa dan abin ya bashi haushi, wato masu ake lalle a gabayin shi. Sannan ya yi ta dukar su da kafa kafin ya juya ya bar su a kwance cikin jini. Dawa ya ɗauki wayar sai ɗauki lambar da aka kira, sannan ya juya tare da barin gurin. Yana jin a ran shi ya yi ta cin uban 'yan iska da suka so kashe shi, zai ta yi har sai ya ga bayan banzaye. Shigowa ta yi, zaratan maza za su kula da lafiyarta. Suna biye da ita suka ja tunga daga bakin farko, saboda idan ka nufi falo na biyu akwai masu tsaron ƙofar. Suna su ma tana isa aka buɗe mata. Sanye take da doguwar rigar wuyar ta sakale da ƙaramin gyale. Gashinta da ya kasance ja mai ɗauke da ratsin fari ya kuma fitar da fuskarta. Ba za ka taɓa yarda ba idan aka ce ta ba wa 56 baya, saboda yadda take kula da jikinta ya sanya tsufarta baya bayyana. Sannan ko akan fuskar ta yar karama ce mara nuna girma, mace ce mai tsumamman fuska, domin kuwa ba za ka taɓa ganin dariya akan fuskar ta ba, amma ba ka raba fuskar da murmushi saboda yanayin ta, mace ce mai yawan alkhairi. Tana isa falon Alison yana miƙewa ta riƙe kunnen shi suka nufi wani ƙofa za ta buɗe, ya riƙo hannunta. Ki yi haƙuri na fita, ba sai kin duba ba, kuma ba laifinsu ba ne, nawa ne. Mum, yaushe zan daina ɓoya? Yaushe zan zama mai tsayawa da kafar shi? Mum, saboda Rio Lucifer kika ɓoye ni, saboda shi kika hana ni sukuni. To ni mum ba zan iya wannan rayuwar ba saboda bata dace da ni ba. Mum, ina son na rayuwa kamar sakakkun tsuntsaye masu yanci. Daga hannu ta yi za ta mare shi. Madam Mark, na manta baya.
Me yasa Alison yake ƙoƙarin dawo min da komai? Mom, ni bana son wannan dukiyar, ki bar ni na zaɓi rayuwar da ta dace da ni. Mom, ko Emily zan amshe ta ne saboda ba ni da zaɓin komai a rayuwata. Alison ta daka mishi tsawa, juyawa yi da sauri ya haura sama cikin jin haushi. Barka da momi, ko zan iya zuwa gare shi? Nuna mata saman ta yi ta bayan shi, zama ta idanuwan tana kan zoben aurenta. Hawaye na zuba daga idanuwanta, kukan da take riƙewa ne na tsawon shekaru da take yin shi. Kuka mai mungun cin rai. Buɗe jakar da ta yi tare da zaro inhaler ta shaka tare da zuba hoton mahaifinta idanu. MSS William mace ce da take da sa'a a rayuwarta, mace ce da ake kiranta alkhairi a cikin biliyoyin mata. Tana cikin mutanen da Allah ya ba su kwarjini sosai domin tana da irin immunity. Idan za a kira ta mace mai alkhairi da alfarma, to MSS William ta kai haka, shi yasa ake mata sha'awar shiga siyasar US. Amma saboda Alison ta haƙura da wannan matsayin, ta gwammace shi ya tsaya, amma ya ki saboda kasancewar shi mutum mai raunin zuciya, yana da hali irin nata amma bai da ƙarfin zuciya da rashin tsoro. Abokan gabar MSS William har yau ba su taɓa nasarar cutar da ita ba, ko da kuwa da gwarzane ne. Har yau babu wanda zai ce ya ganta cikin damuwa ko bakin ciki, sai dai zaka ga fuskar ta always keeping smile, saboda ta yarda da cewa murmushi kan fuskar ta yana kunshe da abubuwa kamar huɗu. Na farko, shuɗaɗɗiyar duniyar da aka binne shi a cikin ƙasar zuciya. Na biyu, fuskar sabuwar duniyar da kake rayuwa cikinta. Na uku, riƙe sirrin ɓoye da take bayyana akan zuciya. Na huɗu, gigita abokin gaba yayin da yake ganin ka ya firgita saboda kwarjinin ka. Wannan dalilin yasa ta riƙe sirrin murmushinta. A duniya babu wanda bai san cewa Alison shine weak point ɗinta ba. Duk abin da take aka ce mata gashi an kai mishi hari, za ta bari. Sau da yawa ta sha saka hannunta akan wasu contract saboda Alison. Yanzu haka baya fita ko ina, amma duk wani aikin ci gaba yana yi a cikin gidansu. Mutum ne da yake da haƙuri da son zaman lafiya. Sam haka baya burge ta, burin ta ya zama mutum mai faɗa aji, amma sam ba haka ba. Lusarancin shi yasa ta hana kowa kusantar inda yake sai Emily. Ita ma saboda mahaifiyar yarinyar shine na kusa da ita kuma ɗan uwanta na gurin mahaifiyarta. Amma kuma bai hana yarinyar takura mishi da soyayyar zamani ba, tana fara taɓa shi yake kaucewa, dan ce mata yake shi mata maza ne, dan kar ta sanya shi aikata mugun abu. Akwai wani lokaci da ta shirya mishi birthday party, ta wurga mishi ƙwaya a cikin abin shan shi. Ko da abin ya bi jikin shi, kallon ta yake tare da riko hannunta yana kallon ta. Murmushi sannan ya ce mata, bana jin komai a kanki, ba za ki ji zafi ba idan muka kasance tare. Ni mutum ne da bana son a biya bashin da na ci, don haka ki yi haƙuri. Soyayya ta idan za ta nutsu sake zaki fi kowace mace sa'a. Ban damuwa da mace mai kyau ko kyalkyali ba, ni duniya ta bana son ta zama mai cike da ƙawa. Kawai soyayya nake buƙata a gurin macen da nake buƙata ta zama ni zan ɗaura ta a cikin tsari na da ra'ayina. Ina da buri, ina da yakinin zan yi farin ciki idan na fara daraja ki, to ba zan iya tsayawa a kanki ba. Tun daga ranar bata kuma kuskuren bashi wani abu ba, sai dai inda ta ga yana fushi tana ƙoƙarin kwantar mishi da hankali. Yanzu ma sai ta haura falon shi, yana tsaye a jikin windo yana kallon yadda tsuntsaye suke rayuwarsu cikin yanci da samun kulawa daga jinsin su. Alison ta kira sunan shi a sanyaye, banza yi da ita kafin ta ce mishi, wancan ranar da na ga ka tafi tsohuwar unguwa tana gyaran mota, na zata ɗan cika farin cikin ka ne, daga baya kuma ka zo ka mare ni. Ranar Lahadi zan shiga church, bai sa jin na rabu da kai ba. Meli, ba na son dukiyar, ba na son komai, ta bar ni na yi rayuwa na fita daga cikin wannan duniya. Ina son mai dukiyar da muke da shi ta haɗa su. Mu koma wani gurin mu yi rayuwar mu. Sai yaushe zan samu freedom? Idan zan fita, men in black suit tare da manyan bindigogi. Haba, ki yi nazarin rayuwa mana. Talaka yana barci cikin natsuwa, kai kuma dukiya ta hana ka barci cikin natsuwa. Koyaushe ka juya zaka samu mutane sama da 10 suna lura da lafiyar ka. Idan aka ji ka motsa, za a buɗe ƙofar a ga lafiyar ka. Me ya kai da duniyar da zub da jini ya zama kwalliya a cikin shi? Ni mutum ne mai son zaman lafiya. Ko da matsayin da take neman zai zama na tashin hankali, ba zan amsa ba. Ni kwanciyar hankali nake buƙata, kin fahimce ni? To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.